كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai shi ne game da wannan wata na Rajab. Allah madaukakin sarki shi yake faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Abin da ake nufi da zaɓi shi ne Allah madaukakin sarki yakan ɗauki waɗansu daga cikin bayan shi domin ya keɓance su da wata falala ko wata daraja ko wani matsayi wanda wannan zai ƙara nuni zuwa ga kaɗaitar Allah Maɗaukakin sarki da kamalar ilimin shi da hikimar shi da kuma kamalar kudurar shi. Wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki yakan ɗauki waɗansu watanni ko kuma waɗansu kwanaki ya fifitar da su akan sauran kwanaki ko kuma watanni. Yana daga cikin kwanaki ko lokutan yadda Allah ya zaɓa, akwai watanni guda huɗu ake kira ashhurul hurum, watanni masu alfarma da ainihin daraja, wanda Allah ya a cikin suratu Tauba, ƙididdigar watanni a wajen Allah madaukakin sarki wata ne 12, haka suka tabbata a littafin Allah. Sannan daga cikin waɗannan watanni guda huɗu, daga cikin wannan watanni 12, akwai watanni guda huɗu wanda suke masu alfarma, har Allah yake cewa fala tuzlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watanni da aikata sako ko aikata ababen da Allah yake kyama ko kuma ababen da Allah ba shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shekara wata 12 ce. Daga cikin watannin nan 12 akwai wata huɗu wanda suke masu alfarma da daraja. Yace watannin nan huɗu ukun su suna biye da juna ne, wato da watan Zulqa'da da watan Zulhijja da kuma watan Al-Muharram. Sai Annabi yake cewa da watan Rajab wanda yake tsakanin Jumada da kuma Sha'ban, wato wannan wata wanda muke cikin shi. Wannan wata da muke ciki, wanda waɗansu a Hausance sukan ce mai watan azumin tsohi ko abin da ya kama da haka. Wannan shi ne ake kira watan Rajab, wanda wannan hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito su. Ƴan uwa musulmai, wannan wata idan ya kama, za ku ga akwai ababe da mutane suke yaɗawa na bayanin falala ko kuma daraja ko kuma nau'uka na lada wanda ake ambato a cikin shi. In bayan kasancewar wannan wata yana daga cikin watanni masu alfarma, babu wani abin da wannan wata yake banta da shi na wata falala ta azumi ko sallah ko wani zikiri ko wani karatu ko abin da ya kama da haka. Duk abin da ya zo game da wannan bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai suka tabbatar da wannan, irin su Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da makamantansu. Ya kuma musulmai, yana daga cikin ababen da ya wajaba akan duk wani musulmi ka san da cewa bayar da falala ko lada ko daraja ko matsayi ko kuma wata garabasa, wannan ba a yi sai ya tabbata da abin da ya tabbata a nassin Qur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ma za ga har ana wahalar da tsofaffi da gajiyayyu a ce wannan wata shi ne watan azumin tsohi. A musulunci ba wani azumin da ake kira azumin tsohi, babu shi a musulunci. Kawai bid'a ce da wahalar da mutane da aka kirkiro aka yada cikin musulmai kuma suka karɓa suka gamsu. Wa illa wanda ya tsufa, azumi na farilla ma idan ba iya sauke mai yake. To ballantana ce bayan azumin farilla ga wani wata na musamman wanda tsofaffi suke azumi a cikin shi, wannan bai tabbata. Da haka takaitun takaitawa yan uwa musulmi, watan Rajab yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma kamar yadda ya tabbata a Qur'ani da Sunna. Amma bayan wannan ba wani abin da ya tabbata game da watan Rajab na wata falala ta musamman wadda za a ce idan wata ya kama, idan kai mutum albishiri da zuwa wannan wata, yana da lada kaza, ko a ce idan watan nan ya kama akwai wani azumi na musamman da ake yi a cikin shi, ko a ce idan watan nan ya kama akwai wata nafila da ake yi cikin dare ko yini, ko idan watan nan ya kama wanda ya karanta sura kaza ko zikiri kaza ko addu'a kaza ga falala ko lada ko matsayi. Babu abin da ya tabbatar ga Annabi a cikin wannan babi sallallahu alaihi wasallam. Don abin da za a gaya ma game da wannan, ko dai hadisin ƙarya ko.
Ko maganar da ba ta da inganci, ba su wuce waɗannan guda biyu. Kamar yadda dukkan watanni kana iya kai azumin nafila kwana 3 a cikin kowane wata, ko kuma Alhamis da Litinin kana iya kai a cikin wannan wata. Kamar yadda duk sauran kwanaki kana iya kai qiyamul layl a ciki, ko zikiri, ko yawaita karatun Qur'ani a cikin su, haka shi ma wannan wata yana haka kana iya kai. Baya da bambanci da watan da ya gabata, baya da bambanci da wata mai kama. Wata ne daga cikin watannin da ba keɓance shi ba da wata falala ko wani zikiri ko kuma wata lada. Subhanaka Allahumma bihamdika,